Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ga ci gaban tarihin Annabi Isa alaihi salam kamar yadda muka saba kawo muku a wannan channel namu mai tarin albarka. Mala'ika Jibrilu yana gama wannan bayanin sai ya kama gefen riganta ya yi busa a ciki. Nan take sai Allah subhanahu wa ta'ala ya halarci Annabi Isa alaihi salam a cikinta. Malam Wahabu ya ce tsakanin ɗaukar cikin Annabi Isa alaihi salam da haife shi sa'a guda ne kawai, saboda faɗin Allahu subhanahu wa ta'ala da yake cewa, sai ta ɗauki cikinsa sai ta tafi da shi wuri mai nisa, sai naƙuda ta zo mata a wajen kututturen dabino, sai ta ce, ya kai cuna, da ma na mutu kafin faruwar wannan, na zama mantacciya a bar mantawa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, sai muka kira ta ta ƙarƙashinta, muka ce, kada ki yi bakin ciki, Allah ya gudano da ƙoramar ruwa a kusa da ke, ki girgiza kututturen dabinon nan zai zubo da 'ya'ya na lubayya nunannu ki ciki sha. An ce wannan dabino da ta girgiza shekararsa 70 bai yi 'ya'ya ba, amma ana haihuwar Annabi Isa a kusa da shi, nan take sai ya yi ganye ya fitar da 'ya'ya saboda mu'ujizar Annabi Isa alaihi salam. An ruwaito cewa yayin da Maryam ta je wajen mutanenta tana ɗauke da Annabi Isa alaihi salam, sai suka ce, ya ke Maryama, lalle kin zo da babban lamari, ya ‘yar uwar Haruna, mahaifinki ba mutumin banza ba ne, mahaifiyarki ma ba mutumiyar banza ba ce. Yayin da ta ji wannan zargi daga mutanenta, sai ta yi musu nuni da Annabi Isa alaihi salam, tana nufin su tambaye shi. Sai suka ce, ya ke Maryama, ta yaya za mu yi magana da jariri a cikin zanin goyo? Sai Allahu subhanahu wata'ala ya buɗe bakin Annabi Isa alaihi salam ya ce, ni bawan Allah ne, ya bani littafi, ya sanya ni manzo, ya yi albarka a gare ni duk inda nake, ya yi min wasiya da sallah da zakka matuƙar ina raye, sannan da yin biyayya ga mahaifiyata, sannan kuma bai sanya ni shaƙi mai tsaurin kai ba. Farkon kalmar da Annabi Isa ya fara magana da ita ita ce, ni bawan Allah ne, domin yanke hanzari ga waɗanda za su ce shi ɗan Allah ne. An ruwaito cewa a yayin da Annabi Isa ya girma sai ya riƙa yawo a bayan ƙasa, baya zama waje ɗaya, saboda haka ma bai taɓa mallakar ɗakin kwana ba, bare gida ko mata ko abin hawa. Tufafinsa kuma jubba ce ta sufi. Baya cin abinci sai daga kasafin mahaifiyarsa. Ta kasance tana saƙa tufafi ta siyar su ci abinci. A irin yawace-yawacen da yake yi, ya je wani gari da ake cewa Nasira a ƙasar Sham, shi da mahaifiyarsa suka zauna a can. Saboda haka ne ake danganta mutanensa da sunan wannan gari da ake cewa Nasara. Yan uwa, ku biyo mu a ci gaban wannan labarin da za mu kawo muku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.